To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu al fatihil katimi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. To, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatimmu salihati. Muna gaisuwa zuwa ga ilahirin mentors na ƙasar Hausa baki ɗaya. To, alhamdulillah, na ga saƙuna da yawa daga 'yan uwa masu tambaya dangane da abin da ya shafi Sidra da kuma Pi Network na wannan integration da aka gani na bayyanar Pi a cikin Sidra, kamar yadda muka taɓa kawo muku quote na Sidra a cikin Pi. To, alhamdulillah, dama mun san ai da zo wannan gaɓan don ba abin mamaki ba ne. Sai dai ban samu response ba, wasu suna tambaya kan maganan siyan Pi daga exchange a tura wallet. To, gaskiyan bayani, a tun jiya Allah ya jarabce mu da rasuwan aboki, ɗan uwa, amini. To, gaskiya ko wannan lecture ma, ko in ce voice ɗin ma, ba wani tsayi zai yi ba saboda yanayin da muka tsinci kanmu na rashi, wanda muna fatan Allah ya jiƙan Muhammadu Fasalu, ya nawwara masa, ya sada shi da masoyinsa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, a gurguje za mu fara addressing abin da ya shafi matsalar siyan Pi daga exchange a tura a cikin wallet. To, a gaskiyan bayani, daga lokacin da Pi Network suka ce sun sake integration da other blockchains, other network daga 20 ga wata, wanda yau ina kwana 7 kenan, daidai sati ɗaya kenan. To, alhamdulillah, akwai masu fahimtan cewa a gaskiya yanzu mutum da ya iya transaction kaza kaza duk yadda yake so. Akwai wanda su kuma suna ganin saɓanin fahimta, wanda ko daga cikin jagorori namu wanda muke fahimtar kalamarsu da ra'ayinsu, wani sa'in mu kawo muku bayani. Ita ce Doris Yin da kuma shi Dimak, wanda yake fassara mana code da kusa shi yake ɗaura. To, a gaskiya wannan ɓangaren suna tare a ecosystem na GCV, amma kuma a wannan ɓangare gaskiya an samu rarrabuwar ra'ayi wanda kowa gaskiya ya gabatar da hujjojinsa. To, za mu gaya muku ka yadda na ce muku ba wani dogon magana za a yi ba, amma da na kawo muku duk wasu 'yan uwa sun tutturo mun ma ba su ma san na same su, tunda ni ma ina shafin nasu na gani. To, kamar yadda na gaya muku, halin da ake ciki ne babu wannan lokacin tsayawa a update da sauransu. To shi ne kawai. Shi Debak yana cewa har yanzu akwai wannan doka na kotun tunda ba a sake open mainnet ɗin na hada-hada ba, ɗaura dApps da sauransu ba. To, har yanzu kuma kotun babu yadda ta yi iya ne saboda kiyaye dokokin SEC, Security and Exchange Commission na ƙasar Amurka. Dalili da ya sa kenan ta musu KYB, kuma yin KYB nan a yadda shi yake bayani, akwai yadda suka yi connecting wata software wanda za su iya tracking wannan issue ɗin na waɗanda suka yi siya Pi da kuɗi. Wannan gefe kenan. Ya kakkawo nasa hujjoji, kyau mutum ya bari sai 14 ga wata, watan uku, in Allah ya sa an sake dApps dApps, to daga lokacin koma me za ka iya yi. Saboda shi based on perspective nashi har yanzu akwai sauran rina a kaba. To, ita kuma Doris Singh ta gabatar da hujjoji wanda gaskiya ba hujjoji ba ne da za ka yi a biris da su ka kawar da kai, hujjoji ne ƙwarara, inda take ce tunda aka ba da dama ya connecting da sauran network, to an ba da daman mutum zai iya siya Pi, zai iya sayarwa. Take kawo isharan wasu community nasu a America ne ko ina ne, sorry, na manta ƙasan. Sun kama American ne, sun siya coin na Pi ƙwara 10,000 a daraja 0.8 cents. Kun gane lissafin? 0.8 times 10,000. To, abin da suka cire na USDT suka siya kenan. To, ita tana ba da shawarin siyan da asalin wanda suka yi imani da Pi suka yi.
Shi ne zai taimaka wa darajar Pi, kuma mun ga haka ba kasuwa. Duk da yanzu demand ɗin Pi ɗin ake yi, masu siyan sun fi masu sayarwan yawa, shi yasa darajar shi yake tashi. To kuma take bayanin a wayanda suka yi participating a open network, sorry, wayanda suka yi participating a exchanger, to gaskiya participation ɗin zai taimaka wurin siyan Pi ɗin don a ƙara ƙaranci, zai taimaka sosai sosai. Shi kuma a ɓangaren demand ɗin cewa yake yi wanda bai yi ba kar ya fara, nashi ra'ayin kenan. Ita kuma kun ji hujjojinta da na gabatar muku, ko in ce na zayyano abin da ita ta gabatar a matsayin uzuri kenan. Sannan kuma take cewa amma maganan confiscating na wallet ne, in aka tashi kulle wallet kuma an san mutane kusan miliyan nawa sun yi participating ko dubu nawa sun yi participating a exchanger, sun kakkai coin ɗin su exchanger, an sake dawowa da shi exchanger, wasu kuma sun siya a exchanger ba su taɓa nasu ba sun ƙara, duk dai wannan hada-hadan dai. Ake ce to mutum miliyan nawa kenan ko dubu nawa suka yi wannan, in aka ce da confiscating nasu wallet ɗin, ta ya za a yi Pi Network ɗin ya yi nasara da sauransu? To gaskiya ita ma ta kakkawo wannan hujjoji, wanda shi kuma ta wancan ɓangaren Dimax ɗin ma yana cewa ya yi farin ciki da iya pioneer miliyan 1 da wasu ɗigo ne aka yi wannan abunsu tsallakar da su. Sorry, miliyan 1 ne ko 10 ne? Sorry, coin, adadin coin nake tunani wanda yake circulation biliyan 1 da wani abu. To ya yi ta wannan maganganun da ala halin wannan na kawo muku ra'ayoyinsu da fahimtarsu ne. To ni kuma wannan fa ba wai na ce mutum lallai ya amfani da shi ba. Ni kawai saboda it is not a financial advice. Wannan ni fahimta ta ce. Fahimta ta ce bisa a taƙaddaman duka ɓangarorin guda biyu. Ni ma farko da aka je open network, tun da dama sun ce an je decentralization, komai an sake shi kenan. To amma bisa abin da muke gani gaskiya, da ni da kai da ke mai saurara mun san akwai sauran rina a kaba. Akwai sauran abu da ke shirin faruwa dangane da al'amarin Pi. To tun da mun imani akwai wannan sauran abu, it means ba mamaki akwai sauran abin da shi ma ba sake ba. To yanzu abin da ya kamata mu yi, tunda da mun kan ce mutum ma ya siya ɗin ya ijiye a wallet ɗin shi, amma gaskiya for me na yi revising a wannan shawaran. Saboda abin da ya sa na ce na yi revising, tun da exchange nan naka ne kuma kana da KYC a kai, wallet ɗinka ne. To kuma kana da Pi a wallet ɗinka, ko a kulle yake an maka migration ko ma ya ne dai, a shawarce a fahimta ta ka siya Pi ɗin da za ka siya iya yadda za ka siya iya gwargwado, ka bar shi a exchanger. Kar ka tura shi zuwa wallet ɗinka na asali na Pi. Ni wannan fahimta ta ce, don Allah kar mutum ya zo ya ta mutane suna damina da tambaya wa. Shi ya sa nake tsaya nake magana filla filla yadda mutum zai gane. A fahimta ta, tun daga wannan taƙaddama ba mu a wannan gefe ba mu a wannan gefe, na tsaya a tsakiya. Ka siya Pi ɗin ba kar ka siya ba, ka bar kayanka a exchanger, ba sai ka tura a wallet ɗinka ba. Allah ya sa na yi addressing wannan situation ɗin. Amma mutum na da ra'ayin dai siya ya tura, fine, kana ra'ayin Doris yin. In kana ra'ayin da ka siya ka bar shi a exchanger ba za ka tura ba, kana Doris ɗin Dimax, sorry, kana ra'ayin Dimax. Ku fahimci wannan. Kuma kowa na zayyano muku hujjar da ya gabatar. To alhamdulillahi, Allah ya sa mun fahimta. To daga ƙarshe za mu rufe da maganan da na ce muku mutane sai tuturo mun suke yi Pi kuma a kan Sidra waye waye da sauran wannan magana haka ne. Duk wanda yake kwankwanto ya je duba Explorer na sidrachain.com, explorer.sidra.com ne ko menene a gurin ɗin. Kai typing nashi ma zai fita, ko ka nemi wani ya baka link ɗin ka je ka duba da kanka. A sam lokacin ɗin ya buɗe waya ga tambayoyin yayi yawa. Ni dama na gaya muku ni ba abun mamaki ba ne a gurina. Saboda a ni ƙadamin da na ijiye Pi da Sidra Komai zai iya faruwa. Za ku ga na tura muku wata screenshot ba lokaci da na karanta muku. A taƙaice bayani yake yi akan cewa duk wanda ya siya Pi a ₦500, to ya siya sama da 500, ya siya asara y y y y. Sai screenshot na biyu yana magana, eh lallai ba su fahimci Pi ba ne. Pi ta zo da sabon ilimi y y. To kun ga wannan, at least za ka mishi adalci, tunda shi yanzu ma ya fahimci ma ya fara fahimtar inda aka sa gaba. To in kun fuskanci wannan zancen nasa, to lecture da muka gabatar shekaran jiya na non-conformity, to shine abin da ake nufi. Ta zo da sabuwar abu ne wadda ba a san shi ba, ba a saba ganin shi ba. Ta zo da wata sabuwar aba ce, sabuwar ra'ayi. To kamar yadda kuka gani, na yi copying a source code na wannan integration da aka yi na coding ɗin da aka shigar kan Sidra blockchain na ba ma Pi izini ko damar da za a iya wannan abu. Wanda ya je duba zai gani, saboda balance ɗin Pi ma da suke da shi Pi miliyan 10 da wani abu ne. Pi nawa? Miliyan 10 da wani abu. Ɗan uwa, ko daga nan ma baka fahimci me ake nufi da Pi Network ba. A kan Sidran nan dai muka ga 8 quadrillion, 8.16 quadrillion, ko kun manta ne? Amma yau ga Pi, aka ce maka Pi nawa? Pi miliyan 10, miliyan 10 kacal fa a kan. Wallahi wani abun ma ba sai an sa ka aji ba, kai karan kanka za ka karantar da kanka, ɗan uwa. Mu ringa buɗe ƙwaƙwalenmu muna fahimtar da aka sa gaba. A lokacin da na hau blockchain ɗin Legend ɗin, kwata-kwata da verifying code ɗin ma awa 3 ne da ya gabata. Kwata-kwata awa 3 ne da ya gabata aka verifying code ɗin. To shine na kwafota, da na kwafota na translating nata yadda za a gane. To a gaskiya ga yadda na gaya muku, bana cikin yanayin wani dogon karatu, amma dai bari mu ɗan duba wani abu daga farko, ɗan tsakiya, sai ƙarshe kawai, ba wani dogon bayani da yi ba insha Allah. Na kwafo na P2P ma, wallahi Allah bai bani ikon zan karanta muku ba. Na P2P ma'ana yadda za a yi swapping kan yadda muke a exchanger. Wato ƴan uwa, wai shin ku ba ku taɓa tambayan kanku me dalilin da ya sa ba mu taɓa ce ku riƙe wani coin ba in ba Pi da Sidra ba ne? Ba kwa hangen me muke kallo ne ko menene? Ya kamata ku ringa tambayan me yasa waƴannan kan suke ta damun mu, mu riƙe Pi, mu riƙe Sidra. To bari ka ji shi. This Solidity smart contract. Wannan smart contract ne, P2P fiat, sorry, wannan na P2P ne. Kamar yadda na gaya muku, na kwafo na P2P ɗin amma ban samu daman da dan gabatar muku da shi ba. Amma insha Allah in dai da lokaci ko mutum ya samu lokaci ba sai an zo an karanta maka ba, da kanka ma za ka iya zuwa ka je ka duba. Blockchain ne na kowa da kowa ne, kuma an ba ma kowa da kowa daman da zai iya penetrating ya je duba abin da zai duba. Kamar yadda kuke ji, this Solidity code represents a smart contract designed to facilitate the swapping, ku saurara, the swapping of Sidra token for Pi Network token on the Sidra chain. Wannan code ɗin yana ba da izini, yana ba da dama. Wannan code ɗin tana ba da izini da daman yadda za a yi a sauya Sidra a kan blockchain, a kan DEX na Sidra ta koma Pi, kamar yadda kake swapping Sidra ya koma GLN, yadda kake swapping Sidra ya koma Freelance, yadda kake swapping Sidra ya koma Sidra School menene. ‘Yan uwa, wallahi mu ringa fahimtar me yake shirin faruwa. Har yanzu fa ginin ake ginawa fa, ba fara toya wainan ba fa, sai dai mai ido ne yake fahimtar me yake son ya faru. Below is a detailed interpretation of the code. Daga ƙasa fassaran code ɗin ne. Key component of the contract: SDDX license identifier indicates that the contract is licensed under the MIT license, allowing for reuse and modification. Solidity version. To kamar yadda na gaya muku ne, ba komai dan karanta ba. Bari mu karanta contract purpose.
Abin da ake buƙatan contract ɗin ta cimma. The contract allows users to swap SDA token. Wannan contract ɗin yana ba ma mutane dama, zai ba mutane dama su yi swapping, su baddala Sidra sent as ETH. To ko a nan ma, ɗan uwa, ba ka fahimtan misalin Sidra kan blockchain ɗinta ma da Ethereum ake bayarwa. The contract allow users to swap Sidra token sent as ETH, Sidra kaman Ethereum, for Pi Network token at a predefined rate. A baddala Sidra ta koma Pi a wata tsari da aka tsara ta. It also include functionalities for the fee collection, token transfer, and owners controlled administrative action. Kuma dai daɗi da ƙari zai ba da dama gurin sarrafa shi yadda ake da buƙata da kuma tura shi da kuma yadda haƙƙin mallaka da mutum yake da shi. Key features, asalin muhimman batutuwa. Token swapping, baddalawar ita taurarin silallan. User can send Ethereum, mutum zai iya tura Ethereum representing SDA, wanda Ethereum ɗin za ta tafi a matsayin Sidra, to the contract, akan contract ɗin, and receive Pi token in return. Wanda in yayi wannan baddalawan zai samu Pi a ƙarshe. Fee mechanism, a fee is deducted, sorry, fee mechanism kaman abin da za a ɗan cire na albashi, ko in ce abin da za a ɗan cire na kuɗi ta goma shi kuɗin da ake biya na gas fee, kamar yadda muka gas fee, wato shine fee mechanism. An shigo da wannan tsarin. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri ku karanta kawai da kanku. Kamar yadda na gaya muku, ba yau ba wani dogon lecture ba ne, wurare muhimmai ɗin ne kawai za a ɗan taɓa. Sai kuma da mu karanta use cases. This contract is designed for a specific use case. Wannan contract ɗin an tsara ta ne saboda wani abu na musamman, swapping SDA, ka baddala Sidra. Sai aka sa bracket. A ƙa'ida ana ƙara buɗaɗa maka abin da yake bayansa ne. In ka ga abu an sa ta a cikin baka, to ana nufin amma wannan, amma wannan. To ana aka ce maka Sidra kuma aka ce maka Ethereum. To da wannan dai wasu suke ganin wai farashin Sidra daidai ne da Ethereum. To ko ma ya ne dai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi kuma ya ba mu abin da za mu iya, alfarman Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallama. For Pi token on Sidra chain, wannan zai ba da dama ka baddala Sidra, ma Sidra ma Ethereum akan Pi block a zuwa ga Sidra kan blockchain na Pi. It could be extended to support additional features like multi-signature control of dynamic rate adjustment. La ilaha illallah. Nan gaba zai wannan contract ɗin yana iya ba da izini wanda za a shigo da multi-signature wallet wanda yake da hanyar tasarrufi yadda za a sarrafa shi ta daban-daban. Kun gane? Potential improvement, re-entrancy protection, add a free YYY, ga su nan dai. Dynamic rate conclusion. Implement a mechanism to adjust the swap rate dynamically based on market condition. Akwai tsarin da za a shigar da shi wanda swap ɗin zai ringa zuwa muku, izinin baddalawan zai zo daidai da abin da kasuwa take da buƙata ko halin da kasuwa yake ciki. Wannan fee distribution kar ku damu da shi. Sai conclusion kawai, kamar yadda na ce za ku iya bi ku karanta tun da gashi an sawwaƙe shi, ba wancan yaren kwamfuta ba ne. Na ɗauke shi ne na je na zamar da shi abin da is going to be readable. Da zan iya mayar da shi Hausa ne ma, to na fi son da a ringa ɗan mu'amala da Turancin saboda ita ce yaren kwamfuta ɗin. Duk da mutum ya gani ya saba ganin abu zai gane shi ɗin. Allah ya datar da mu. This contract is a wannan ƙarƙarewan duka zancen ne fa na tsakanin ganin Pi da aka yi a kan blockchain na Sidra. This contract is a straightforward implementation of token swap mechanism. Wannan contract ɗin, misali a ce yarjejeniya, to contract address, wannan contract ɗin da aka shigar, kun gane, da aka shigo da shi Akan wannan contract yana nufin abun da contract ce ta baddaluwa, ta ba da izinin baddaluwa daga Sidra ya koma Pi. Kun gane? Allowing users to exchange SDA, wanda hakan zai ba ma users nasu, mutane da suke kai ecosystem ɗin, dama su baddala Sidra ta koma. A nan kuma kun ga Sidran still an sake sa mata ETH, Ether, Ethereum a gaba for Pi token. Wannan contracting tana ba da izinin a baddala Sidra ta koma Pi. It include base feature like, tana ƙunshe da abubuwa daban-daban kamar su me fee collection, karɓar gas fee, owners control, shi mai abin da mai executing abu transaction ɗin, fee owners control, shi zai iya kula da shi ne zai ringa kula da al'amuran nasa, and ERC 677 support. To wannan dai ba mu fahimce shi sosai ba, amma dan je in duba shi insha Allah. While functional, it could be enhanced with additional security measures. A yanda ake ci gaba da shi, to za a iya ƙara masa matakan tsaro and flexibility da kuma daɗin mu'amala for broader use case. Saboda mutum da yawa su iya hawa kai su yi mu'amala. To saboda haka muna cewa Allah ya ba mu sa'a, ya taimake mu. ‘Yan uwa, a riƙe Pi, a riƙe Sidra, a riƙe Pi, a riƙe Sidra, ba zo lokacin mu'amala da su ba. Kamar yadda muka ba da shawarin ku zo ku yi mining har Allah ya fahimtar da ku, ya fahimtar da mu baki ɗaya. Muna ba ku shawarin ba zo gaɓan ba. Idan aka zo gaɓan, mu za mu gaya muku an zo wannan kai, ba sai mun gaya muku, kai ma za ka san an zo wannan gaɓan. Saboda haka ‘yan uwa, ku riƙe Pi, ku riƙe Sidran ku. Allah ya taimake mu, ya ba mu cikakken nasara. Nuruddin Musa ke magana. Wassalam.